Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina lokacin da kuke ɗaukan karatu ko darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kasance in suna tare da annabi yana karantar da su waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, in an je wani adadi da suke ganin ya isa sai su ra'ina, suna nufin unzurna ko intazirna ko ya isa. Haka kalmar take nufi. Da su kuma Yahudawa sai suka riƙa ribatan wannan kalma saboda tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau. Kyakkyawar ma'anar ta shine ra'ina da ma'anar dan jira mu haka ko saurara mana ya isa, ma'ana sai mun riƙe wannan sannan a dora mana. Ma'anar ta ta biyu ya wawan cikin ko dolan cikin mummunai in sun faɗe ta da nufin a saurara mana ya isa haka, sai su Yahudu su rinka faɗanta suna nufin zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kan garewar Yahudu. To sai ne sai Allah maɗaukaki ya hana mummunai yin amfani da wannan kalma mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Yace la taqulu ra'ina, daga yau ku daina cewa ra'ina in kun zo ɗaukar darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu unzurna, ku riƙa cewa unzurna, ma'ana dan jira mu haka. Sai aka ba ta kalmar da ba ta da wata ma'ana sai ɗaya kuma kyakkyawa, unzurna, a jira mu haka ya isa, kar a kara mana sai mun riƙe wannan, a madadin ra'ina mai ɗauke da ma'ana. Wasu kuma ku saurari duk abin da za a faɗa muku. Walil kafirina azabun aliyyim, lalle kafirai suna da azaba wata take wato kamar yadda Allah ke min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi wa yaquluna sami'na wa atayna wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Hatta ma suratul nisa'i sai ta kawo a madadin su ce ra'ina, ina ma su ce unzurna, da hakan suka faɗa la kana khairan lahum wa aqwam, da yafi alkhairi kuma ya fi zama daidai sama da kalmar ra'ina wadda ke ɗauke da ma'ana wadda ke mara kyau. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi, wato kafirai daga cikin ahli kitab wal mushriki da su da mushrikai, ma yawaddu dukkan su ba sa son an yunazzala alaikum, a ce za a saukar muku min khairin min rabbikum, wani alkhairi daga wurin Ubangiji. Wato kyaki suke wata aya ta sauka ku aiki da ita, su ko ba su imani da ita babu lantana su aiki da ita. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Ubangiji na ke bantar wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadlil azim, kuma Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne wanda yake mai girma. Kafin mu bar waɗancan ayoyi na sihiri, ya kamata mu sani cewa wata jumla ta kai da ya kamata mu ƙara don ta haɗu da wata aya, sihiri gaske ne. Abinda muke nufi da gaske, yana da tasiri idan an yi wa mutum, za a iya maka sihiri ya kama. Nassoshi na shari'a sun nuna haka. Inkarin cewa babu sihiri a duniya ko kuma sihiri baya da tasiri, wannan bid'a ce wanda suka fara kirkiro ta a duniya ko mu'tazilawa. Amma nassoshi na shari'a sun tabbatar mana cewa akwai sihiri kuma yana da tasiri. Da haka zan karanto mana hadisi da za mu cike da shi wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda aka karbo daga ummuna Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Tace sahira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min bani Zurai yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wani mutum cikin kabilar Bani Zurai da ake kira Labid ibn al-A'sam yayi wa manzon Allah sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'ala. Har sai manzon Allah sai ya riƙa ganin kamar yayi wani abu alhalin bai yi shi ba. Hatta idza kana zata yawmi, Har wata rana, aw zata lailatin, ko a wani dare, wa huwa indi, Aisha tace a wannan daren yana daki na. Lakinnahu da'a wa da'a, sai dai bai yi barci ba, yayi addu'a, yayi addu'a. Thumma qala, sannan yake da ita, ya Aisha, ya ki Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaytuhu fihi? Shin kin ko fahimci cewa Allah ya bani fatawa, ya bani ansa cikin abin da nake cikin sa ɗin nan, wanda zan yi abu in ga kamar ban yi ba, ko wani lokacin ban yi ba idan ganin kamar na yi? Yace atani rajulani, waɗansu mutane sun zo min guda biyu. Fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, sai ya zauna a daidai kaina, wal akharu inda rijli, sai a daidai kafafuna. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ce wa dan uwansa, ma waja'ur rajul, bawan Allah nan me ya shafe shi, menene cutar sa? Fa qala, sai ɗayan ya ce, maqbuqu, ai an yi masa sihiri, ai an yi masa sihiri. Wato suna magana, manzon Allah na cikin barci, kar ku manta idanunsa ke barci amma zuciyarsa kamar da muka faɗa da sai ka hada da wannan. Sai suke magana, wannan maganar hikimar dan shi suka ce ai masbubun. Kana sai ce man tabbahu, wani ne musa tsubbu, shine ba muke cewa tsubbu da Hausa, kar ku ɗauka wani abu ne daban, amma sai sama tabbahu. Qala Labid ibn al-A'sam, yake shine Labid ibn al-A'sam. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya ɗauka yayi masa sihiri din ko tsafi din? Qala fi miskin wa musaba, ya ce ai abin da ake tsefe a kai kumfin sa ne, da kuma inda ake ajiye kumfin cikin jakar da ake ajiye su aka ɗauka aka yi amfani. Wa aina huwa, ina aka yi wannan sihirin aka sa? Qala fi bi'r Zarwan, a cikin wata rijiya cikin Madina da ake karanta bi'r Zarwan, rijiyar Zarwan. Fa ta ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi nasin min ashabi, sai manzon Allah ya je wurin wannan rijiya shi da wani adadi na sahabbansa. Fa ja'a fa qala ya Aisha, ya ce ya ki Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul inna, ai idan kin garo wannan rijiyar kin ce lalle aka kada aka sa, saboda wannan abin da sihiri da wannan bai huɗu. Wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, dabinan da ke kusa da wannan rijiyar wanda ake shayar da su da ruwan rijiyar, idan kin gansu ƴaƴan kusan ko kuma kawunan dabinan kin ce kan aljanu ne, ba kin da. Qultu, Aisha take sai nace, ya Rasulullah, afalastakarajtahu, ina ma ka je ka tono abin tsafin mana ko ka kona shi ko ka jefar. Qala, sai ka kada afani Allah, Allah ya riga ya warkar da ni, fa karitu an usira ala an-nas fihi sharra, da ku ga bai dace ba kar in tono su kuma in hada husuma tsakanin mutane, ko kuma in tono wa mutane sharri. Dan idan aka tono su mutane sai ga yadda aka yi, sai wani ce bari zai jarraba ya gani shi ma zai yi ko ba zai yi ba. Sai annabi ya tsale yadda yake dan ya tsare tauhidin mutane. Wa umira biha fa dufina, sai manzo Allah ya umarni cewa a cike wannan rijiyar, sai aka cike ta ba ƙara amfani. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. A waɗansu ruwayoyin da ke cikin Muslim an nuna saboda haka ne aka saukarwa da manzon Allah kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, wanda su ya karanta sai ya kasance sihirin ya warware da aka masa, ya dawo ya zama yadda yake. Sannan kuma sai ya kasance tun daga lokacin annabi yana karanta su in zai kwanta barci, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, kafa uku uku, ya tofa a tafukan hannunsa, ya shafe duk inda ya samu damar shafa a jikinsa. Kuma ya nuna mai yin hakan sihirin da za a yi masa da izinin Allah ba zai ci nasara a kansa. To kaga abin da wannan ke nuna wa yiwuwar sihiri. Da haka inkarin sihiri bid'a, kar mutum ya ɗauka cewa yayi inkarin sihiri kamar wato tauhidi yake so ya tabbatar. Dan waɗansu har suna ɗaukan umumin faɗin Allah ta'ala wala yuflihu sahiru haythu ata. Wannan alfalahu ba ranar tashin kiyama ba ne ba. Alfalahu a ranar tashin kiyama ne. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ma'ana a can ne mai sihiri ba zai ci nasara ba. Amma a nan gidan duniya idan Allah ya ga dama sai ya kasance sihirin da ya ba dan ganin damar Ubangiji. A nan gurin sihirin kaɗai ne baya tasiri da kansa sai da izinin Ubangiji. Shi ne abin da aya take nufi da cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Su masu sihiri bai su cutar da wani sihirin su ba sai da izinin Ubangiji. Da haka idan kana jin tsoron sihirin masu sihiri sai ka riƙa karanta waɗannan qula'uzai da qul huwallahu ahad da sauran su ayatul kursi su amanar rasul, sannan wannan sai zama maka garkuwa, duk sihirin da za a maka da izinin Ubangiji ba zai ci nasara. In ka ga sihiri ya ci nasara a kanka, ko dai Allah ya so ya jarrabe ka dan ya rage maka wato zunubin cikin kanka a nan gidan duniya, waɗansu zunubai da kake baka sani ba, ko kuma kai kanka baka da ganuwa da kake baka da tsaro.
Ko kai kanka dama dan bid'a ne, ba dan sunna ba ne ba. Ba wanda sihiri ke saurin hudawa a duniya irin dan bid'a. Yanzu ɗan bid'a sai su yi wa junan su sihiri sai ya kama, sai su yi wa ahli sunna sai su ga huda. Ba ne ba. Masu sihiri ba abin da ba sa faɗa, ko a Kano ko a Maiduguri, ai sai an gaba nan wani, ai daga bana an gama da wani, ai wani kaje ya wani ya mutu, ai wani. To shi ko dan suna yana da garkuwa ta kula uzai, ta ayatul kursi, ta amana rasul, ta karatun alqur'ani, ta yawan saukar alqur'ani, ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, yana tafiya a mota, yana tafiya a ƙasa, da dare da rana, a cikin sallah. To mutumin da yake da wannan yana da garkuwa. Sai masu sihiri su taru, masu irin yasun mai ribas, masu wane ne su sawa duk da rasu. Wallahi ina faɗin wannan ba wai dan alfahari ba, dan kai da kake jin tsoron irin wannan shirme kake jin tsoro. Bai kamata ka ji tsoron su ba, abin da za su iya maka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wallahi idan karki Allah kada ka to da haka kuskure ne mutum ya inkarin sihiri, kamar yadda kuma kuskure ne mutum ya ɗauka sihiri yana da tasiri da kansa ba da izinin Ubangiji. Lalle akwai sihiri kuma yana da tasiri, amma sai da izinin Ubangiji. Shi ne hafizul hakim yake cewa wa sihru haqqun wa lahu ta'thir lakin bima qaddarahu al-qadir. Yake sihiri haqqun kuma yana da tasiri, amma sai in Allah ya kaddara zai tasiri kan abin da mutum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.